Nusaiba Abdullahi Tukuntawa ɗauke da cikakkun labaran.
A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin Kano ta gabatar da rahoton yankewa ma'aikata albashi. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ƙwace filaye sama da 4,794. Haka kuma za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ƙwato naira biliyan 365.4. Daga ƙetare, rundunar sojin Isra'ila ta kashe Falasɗinawa sama da 300 a wani hari da ta kai a yankin Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, za ku saurari cikakkun labaran tare da ni Nusaiba Abdullahi Tukuntawa. Gwamnatin Kano ta gabatar da rahoton binciken kwamitin da aka kafa don gano musabbabin yanke albashin wasu ma'aikata a watan Fabrairu. Sakataren gwamnatin Kano Umar Faruk Ibrahim ne ya bayyana haka a yayin taron manema labarai, inda rahoton ya bayyana yanke albashin ga matsalar na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma kuskuren ɗan adam. Tuni gwamnatin ta ce ta dakatar da yanke albashin, kuma gwamna Abba Kabir Yusuf na nazarin rahoton domin ɗaukar matakin da ya dace, in ji shi sakataren gwamnatin. Kwamitin ya kuma bankaɗo ma'aikatan bogin da ke karɓar albashi ba bisa ƙa'ida ba, kuma an buƙaci waɗanda ba su bayyana ba don tantance su su ɗauki kansu a matsayin korarru. Haka zalika, kwamitin ya ce zai ɗauki mataki don tabbatar da ingancin biyan albashi da kare haƙƙin ma'aikatan da suka cancanta. Daga birnin tarayya Abuja kuma, ministan Abuja Nyesom Wike ya amince da karɓe mallakar filaye guda 4,794 bisa rashin biyan kuɗin hayar ƙasa na tsawon shekara 40. Ministan Wike ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai ta hannun babban mataimakinsa kan harkokin yaɗa labarai Lere Olayinka. Jaridar Blueprint ta rawaito cewa yankunan da abin ya shafa sun haɗar da Central Area da Garki 1 da Garki 2 da Wuse 1 da Wuse 2, Asokoro da Maitama da Guzape, kimanin masu filaye 8,375. Ministan ya ƙara da cewa karɓe filayen ya biyo bayan gargaɗin gami da biyan kuɗaɗen hayar ga masu filayen da aka yi ta yi a kafafen yaɗa labarai. So a nan kuma labarin da muke samu yanzu yanzu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da mataimakinsa da kuma 'yan majalisar jihar baki ɗaya, tare da ayyana dokar ta ɓaci a jihar. Wannan dai ya biyo tsamin dangantaka da ke tsakanin gwamnan jihar da kuma tsohon gwamnan jihar kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana cewa ta ƙwato naira biliyan 365.4 a shekarar 2024 tare da samun nasara kan mutane 4,111. Da take gabatar da su a gaban kotu, shugabar hukumar Ola Olukoyede shi ne ya bayyana hakan a wani taron kwanaki 3 da hukumar ta shirya a birnin Oyo na jihar Akwa Ibom. Olayode ya kuma ce EFCC na ƙoƙarin inganta ayyukanta ta hanyar aiki da gaskiya da ƙwarewa domin yaƙi da masu yi wa tattalin ƙasa zagon ƙasa. Haka zalika ya jinjina wa ma'aikatan kan sadaukar da kai da suke yi don cimma waɗannan nasarori domin ci gaban ƙasa. Daga ƙetare, rundunar sojin Isra'ila ta kashe Falasɗinawa sama da 300 a wani hari da ta kai duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Rundunar sojin Isra'ilan ta ce da safiyar ranar Talata ta kai hare-haren sama a Gaza a karon farko tun bayan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Falasɗinawa da Hamas a ranar 19 ga watan Janairu. Rahotannin sun bayyana cewa Falasɗinawa da dama ne suka rasa rayukansu, ciki har da ƙananan yara da mata, a wani farmaki da Isra'ilan ta kai a asibitin Nasser Khan Yunis a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2025. Ma'aikatar lafiyar Falasɗin a Gaza ta ba da rahoton cewa an kashe fiye da mutane 340 a jerin hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan a zirin Gaza, inda Akasarin waɗanda lamarin ya shafa mata ne da ƙananan yara. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren ne da sanyin safiyar Talata, inda ta yi iƙirarin cewa ta kai harin akan mayaƙan Hamas ne kawai. Sai dai kuma hotunan da bidiyon da Falasɗinawan suka wallafa a shafukansu na sada zumunta sun nuna fararen hula, ciki har da jarirai da yara da mata, da aka kashe da jikkata wasu a harin bama-bamai. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu sallama ga bitan muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin Kano ta gabatar da rahoton yankewa ma'aikata albashi. Kazalika kun ji ministan Abuja Nyesom Wike ya ƙwace filaye sama da 4,794. Kazalika hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ƙwato naira biliyan 365.4. Daga ƙetare kuma, rundunar sojin Isra'ila ta kashe Falasɗinawa sama da 300 a wani hari da ta kai yankin Gaza. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai ba Abdullahi Tukunta nake cewa na barku lafiya.